Maganganun Tukur Jangebe, Dokta Tukur Jangebe, inda yake maganganu yana fitowa ƙarara yana cewa Allah ya dawo da tsohon gwamna, wanda wannan a wajen Ahlus Sunna, amma wajen musulmi gaba ɗai fito na fito ne da gwamnati mai ci. Kana da ra'ayinka can ka je ka yi a ɓoye, amma ka fito a midiya kana addu'a, sannan kuma ka siffanta gwamna mai ci da gawai da laka, kuma da rena hankalin mutane ya dawo kuma yana fassara, ai shi ba haka yake nufi ba, ai shi ba haka yake nufi ba. Ka ambaci Bello Matawalle, ka ce Allah dawo da shi, ka ce kuma Allah tunkuɗe, Allah ya raba al'umma da gawai da laka, da Allah waye gawai waye laka. Ka dawo ka rufe zancenka da cewa Allah ga Bello, Allah ga masoyan Bello, Allah ka dawo da Bello, Allah Bello Bello Bello. Saboda girman Allah, wannan daidai ne? Wani na cin wani, ko ka ce Dauda Lawal yana mulki a jihar Zamfara, ka fito a cikin jiha ta a yankin shi, wanda yana iya kama ka da laifin kana neman ka tada hankalin al'umma, kuma a hukunta ka akan haka. Amma ba ɗabi'a ta mutu ba zai kuma haka ba. Malam Tukur Jangebe ba yau ya saba irin wannan ɗabi'a ba ta cin mutuncin shugabanni. Mu kuma ga ɗabi'ar mu ba za mu yarda a ci mutuncin wani shugaba ba. Kun san mu, kun san aƙidar mu, kun san aikin mu, kun san ƙoƙarin da muke yi akan kare duk wani shugaba. Da shugabanci addini ne, addini ya mutunta shugabanci, ya girmama shugabanci. Mun ya ba ku misali irin wannan. Kuma kare shugaba musulmi kariya ce ga addini da al'ummar musulmi. Yin shiru cin amana ne, zalunci ne. To Tukur Jangebe ya saba cin mutuncin shugabanni. Bari da baku misali a gurguje saboda lokaci, wani lokaci zan samu dama in buɗe wannan. Lokacin Yariman Bakura, Wakala ne kwamishinan addini, babban sakataren shi Malam Tukur ne. Ku yi bincike, in ta kama kuma zan fito muku da abin fili irin rigima da suka yi ta yi da Wakala, ba ji ba gani, wanda kama duk ce. Amma duk da haka Wakala shugaban shi ne, ya kamata ya mutunci shugaban shi. Abu na biyu, lokacin Dallatu, Tukur Jangebe ya zama kwamishina, aka sanya mashi perm sec, babban sakatare, Sani Maccido Marajo, mutumin kirki, Ahlus Sunna. Amma wallahi haka suka ta rigima da Tukur Jangebe, saboda shi mutum ne mai son ya kwatanta gaskiya. Amma Tukur Jangebe ya tsane shi. Ba ni mancewa na nemi mai martaba Sarkin Tsafe mai rasuwa, Allah jikan shi gafarta mashi, ciran ka daɗe, akwai rashin jituwa tsakanin Malam Tukur Jangebe da babban sakataren shi Malam Sani Maccido Marado. Wallahi tallahi malam, a nan masallacin Sahaba mai martaba ya jawo jib ɗin shi shi kaɗai, don mu yi abin cikin sirri ba wanda ya sani, ko girma bai zo da shi ba. Ya zo na bakin masallacin Sahaba ya tsaya, ya same ni ina jiran shi. Na yi gaisuwa, na ce Allah taimaki mai martaba, bai kamata ka ja ni ba, ka yi haƙuri don Allah in ja ka. Ya sauko, na shiga mota muka je gidan Tukur Jangebe a Igala. Muka je muka same shi, muka ba shi haƙuri. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne, ku zauna lafiya don a yi ma jiha aiki, a yi ma addini aiki. Wallahi dai ba su shirya ɗin yadda muka nema ba. Aka zo lokacin shehi, wani ɗaurin aure ya haɗa shi da mutane a lokacin shehi, mutanen PDP. Ya yi irin abin da ya gidan Matawalle, rashin ladabi, suka ga Abdulaziz Yari. Kuma a lokacin yana memba a UCC, majalisar ba da shawara ta jihar Zamfara. Wanda ga wannan magana ta suka ga shehi, daga nan aka hana ni shiga Government House. Aka zo lokacin Matawalle, yana matsayin kwamishina, ya yi maganganun ɓatanci ga Matawalle, ya yi nuni zuwa ga Matawalle bai sakin kuɗi da aka su ko Fir'auna ya dawo duniya ya musulunta, in ya ba su kuɗi za su karɓa. Maganganun rashin biyayya, rashin da'a cikin watan azumi. A nan na zo na mai da martani, na ce wannan cin amana ne. Kayan rantsuwa akan za ka riƙe amana, za kuma tsare sirrin gwamnati, kuma yanzu ka zo kana sukar gwamnanka.
To gashi yanzu ba je ko ina ba, yana faɗa da Dauda, kuma ya san mai Dauda ya yi mashi. Ya gaya maku makarantar shi waye gina ta, makarantar shi ta gida 100 waye gina ta. Ya gaya maku masallacin Muslim Foundation wane ne ya je wajen Dauda ya roƙe shi cewa dan Allah a gyara masallaci kuma a mai da shi na Juma'a, kuma shi yana so ya zama limamin Juma'a. Kuma a lokacin ba su shiri da gwamna, ba su shiri da gwamna Abdulaziz Yari. Tsakanin shi da Allah duk ba Dauda ya je mashi wannan yaƙi ba, ya zo inganta mashi masallaci, ya kuma ya nemi kuma gwamna a lokacin, duk da shi Tukur Jangebe a lokacin ba su shiri da shehi. Shi lokacin ma Dauda bai sani ba, sai da ya je ma shehi magana sannan yake fahimtar cewa lallai babu shiri. Amma shehi ya mutunta Dauda a lokacin, aka sa Tukur Jangebe ya zama limamin masallacin Muslim Foundation. Bayan abubuwa na kyautatawa da mutuntawa da ya taimasa, ta yau ka zo kana siffanta shi da gawai da laka a cikin al'umma ta, a cikin jiha ta, wanda wa'annan kalmomi a ɓangaren tsaro kalmomi ne na zuga, kalmomi ne na zuga. In ma kana tunanin ko ta yanke hukunci cewa a sake zaɓe wasu ƙananan hukumomi, a ba a sake ba. Sannan wa ya gaya maka me Allah zai yi ya sake wannan zaɓe a wannan ƙananan hukumomi? Kana canza hukuncin Allah ne? To dan me wannan mulki kana kwaɗa da shi akan wani? Wannan daidai ne? Wannan ɓangaren Tukur Jangebe kenan. In ka da ɓangaren majalisar malamai, abin kunya, sai ga malamin da yake shine ciyaman na majalisar malamai, wanda mutum da ya yi shi da shi ne Malam Abubakar Sodangi, Malam Abubakar Hori, dattijo malami mai ba da fatawa, kuma ce kai ma tun yanzu ba a kan kujerar ciyaman ta UCC, kai ma ce ka je. Tukur Jangebe na irin waɗannan maganganu a cikin addu'a, baka ce mashi ba daidai ba ne. Me kake nema? Menene Allah bai maka ba? Sannan sai gashi an gaya ma wai Matawalle cewa ofis ɗin da ya yi ma majalisar malamai a Government House domin ya zama wurin zama majalisar malamai, kuma zama suna kusa da shi don su ba shi shawara. Ya ce wannan wuri an mai da shi ofis ɗin matar gwamna, kuma inda ake aje ƙur'anai an ƙwace ƙur'anan an zuba su a cikin buhuwa, ba sai inda aka yi da su ba. An kuma mai da wurin sa alƙur'anai ko aje ƙur'anai na majalisar malamai, wai an mai da wurin ya zama toilet na matar gwamna. Yadda kace haka suka mutane suka ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana gaya ma ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle cewa wallahi malaman da suka gaya maka wannan magana sun gaya maka ƙarya, wallahi tallahi ba haka ba ne. Har yanzu da muke magana matar gwamna bata tare wurin ba har yanzu, balle a ce a mata toilet a ɗakin da ake aje ƙur'anai. Kuma wallahi jin wannan ban tsaya ba, jiya ƙarfe 11:30 sun zama iya yin bacci, sai na bincike wannan matsalar, domin ni memba ne a majalisar malamai ta jiha UCC, na san yadda wurin yake. Sai na ƙoƙarin in je in ga yadda aka mai ta wurin. Na kira chief of staff na Government House, ce da Allah ina so a bani dama cikin daren nan in zo Government House in shiga majalisar malamai, domin na ji abin da aka gaya wa Matawalle, da in tabbatar da gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wallahi shi ya zo da mota ya ɗauke ni muka je wurin. Wallahi tallahi ƴan uwa, ba abin da aka canza. Wurin aje Qur'an littattafan mu da minista yake kira wajen aje Qur'anai, wallahi yana nan, ba abin da ya canza. Muna da toilet guda uku a sama, ƙasa muna da guda huɗu suna nan, illa gyaran wurin ake da inganta shi. To kasa mutanen wasu saboda siyasa ana iya zuwa a yi wannan jawabi, wani ce kada Allah ƙarya ne. To sai muka yi bidiyo a wajen wannan zagayen, muka yi bidiyo, ga mu cikin majalisar malamai, ga chief of staff na Government House yana gwada mani, malam wannan wuri menene? In ce wuri kaza ne. Haka yake ko ba haka? In ce haka yake, Allah taimake ka, ba wani abu da aka canza. Haka muka yi ta yi, wanda cikin wannan huduba za a haɗa wannan huduba da bidiyon ku gani. Da haka abin da wasu malamai suka gaya ma mai girma minista Tsohon gwamna Matawalle, wallahi ƙarya sun gaya maka ƙarya. Kuma wannan shi zai gwada maka ba na Allah ba ne, kai ma za su zage ka nan gaba. Sannan bai kamata a ce mai girma Matawalle ya manta da irin sharrin da Tukur Jangebe mashi ba, da kuma raddin da na yi mashi a lokacin, da jin daɗin da ya yi akan wannan raddi. Da Tukur Jangebe ba ɗan goyo ba ne, ya saba faɗa da suka da reni ga shugabanni tun daga zamanin Yarima, wanda a lokacin ya fara samun babban mukami, har zamanin Dallatu, zamanin Shehi da zamanin Matawalle. Kuma duk lokacin da ya wani abu, sai wani abu ya biyo bayan shi mara daɗi, wanda Allah zai gwada mashi abin da ya ba daidai ba ne. In ta kama zai yi muku bayani daki daki. Duk lokacin da ya wani cin mutunci ga gwamnati, sai wani abu ya biyo baya na sakamako mai muni gare shi. Amma ya kasa wa'azantuwa, ya kasa lura. To da haka yan uwa, kun ji abin da ya faru. Yanzu gashi ba da tsayawa ba, ya rubuta resign din shi daga limanci. Haka na kuma suna ta biyo baya gare shi ƙwarai. To haka can baya zan iya baka misalai masu yawa. Sai suna ta magana wai akan gwamna Dauda ya fitar da majalisar malamai daga Government House, ya maida majalisar malamai ta koma, ko ofis ɗin majalisar malamai ya koma gidan, wato ya koma ofis ɗin matar shi. Sai na tambaye ku saboda Allah, duk malamin jihar Zamfara, ku gaya mani menene laifin yin haka? Da Allah ka rage abin nan saboda Allah. Menene laifin yin haka? Na farko kenan. A musulunci menene laifin yin haka? Abu na farko kenan. Abu na biyu, tambaya zuwa ga al'ummar jihar Zamfara: shin menene ma'anar government house? Government house, me ma'anar shi? Ya an ce government house, ana nufin gidan gwamna, wanda nan zai zauna da shi da iyalan shi don ya samu nutsuwa, sai mai shi ya ɓoyu, ya samu iya gudanar da aikin aiki. Ba wata doka a Najeriya ta ce a zo a yi ofis ɗin majalisar malamai ko ofis ɗin wata ma'aikata a government house. Ba wani dalili. Sannan ba ku sani ba, Ali bin Abi Talib, Allah kara masa yadda, lokacin halifancinsa ya tashi daga Madina ya koma ƙasar Iraki, birnin Kufa. Laifi Ali bin Abi Talib yayi? To wannan misalin shi shine misalin ɗauke majalisar malamai daga government house. Kuma wallahi cikin shirye-shiryen gwamna Dauda ana nan ana duba ina ya dace a yi wa majalisar malamai ofis. Ana nan ana yi, ko za a yi kuma za ku gani insha Allah. Sannan maganar majalisar malamai ofis ɗin ta ya fita daga government house, ai issue ne wanda an daɗe ana yin shi. Zamanin Shehi an yi wannan yunkurin na cewa majalisar malamai ta bar ofis, ta bar government house, ko su faɗi da suke so, ko samu wani hili su faɗi da suke so, gwamnati ta masu gini. A lokacin ni memba ne a UCC, aka kawo matsalar muka tattauna ta. To lokacin ciyaman na majalisar Muhammad Isa Talata Mafara shi ya cije akan shi dai a dai bar ofis din a government house. To shi yasa Matawalle zai tarar da ofis din majalisar malamai a government house. Amma ba wai lokacin Dauda ba ne aka fara wannan tunani. Tun lokacin shi ai wannan tunani, kuma mun tattauna issue din a majalisar malamai. Wasu goyi bayan cewa a fita a zaɓi wani wuri a gina muna ofis. Haka ba wani abu ne Dauda ya zo da shi ba. Sannan cewa wai Dauda ya kori ma'aikata, wannan magana ma ba gaskiya ba ce. Na hira da 'yan jarida yau da safen nan dan yi magana kan ilimi da basira. Da gaske Dauda ya kori ma'aikata? Suka yi man bayani sai ko kusa. Bincike da ya nuna akwai wasu ma'aikata masu ansa fiye da albashi ɗaya. Akwai wanda shi kadai yana ansa albashi na mutum bakwai. Akwai wani na karɓar albashi na federal government ya kuma karɓa a state government. To bincike ya zo akan wa'annan, an kuma gano su, kuma har yanzu ba wani mataki da aka ɗauka, amma za a ɗauka, za a kira su a tabbatar masu da laifinsu. In ta kama a kore su, a kore su, su cancanci kora. Na biyu, akwai ma'aikatan gwamnati waɗanda su kuma sun samu kamai na siyasa zamanin Matawalle. Yanzu da aka samu canjin gwamnati, sai zama koma wasu a ma'aikatunsu bai yiwu ba, albashinsu kuma ya tsaya. Su kuma ana nan ana bincike. Idan an ƙara bincike, za a mayan masu da albashinsu na baya, za su kuma ci gaba da aiki.
Amma zancen cewa an kori ma'aikata, Dauda ya kori ma'aikata, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Ina kuma kira ga malaman jihar Zamfara su ji tsoron Allah. In kuka duba littafin da ake kira Tahrirul Ahkam fi Tadbiri Ahlil Islam da kuma Sirajul Muluk, to za ku ga yadda ake mu'amala da gwamnati, yadda ake mu'amala da shugabanni. Irin wannan abu da kuke, wallahi ba daidai ba ne. Wani gwamna yana kan mulki, wani tsohon gwamna ya zo a je gidan shi ana kus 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 kus, wallahi ba daidai ba ne, ko cin amana ce. Ba ku gani ba kasan nan idan aka saukar da wani sarki emir, yakan ban ma jihar gaba ɗaya don gudun ka a samu rashin jituwa. Ka tunda kuna malamai, ku zo ku ci amana. Malami ya tashi da rawanin shi ya je gidan wani tsohon gwamna ana kus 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 da sabon gwamna da tsohon gwamna don a shirya masa gwamna mai ci wa makirci. Ai tun lokacin da abun nan, tun lokacin da Allah ya ba Matawalle gwamnan jihar Zamfara, wallahi ban taɓa ganin Abdulaziz Yari ba, don kada in je wata kalma ta suka ta zo. Har Abdulaziz Yari kuma yana hushi da ni, bai ma so ya ganni. Tallafin da yake bamu a lokacin da yana gwamna ya zo ya yanke, dan da bayan ya zama, bayan ya sauka da gwamna, ya ci gaba da bamu tallafin na cewa a wannan masallaci. Na yi mamaki, ya aure da ɗaya shi bai gayyace ni ba. Ya gayyaci malamai lokacin zaɓen Matawalle, a je gidan shi, ya tara dukkan limamai na Gusau, duk aka je, amma bai gayyaci mai kwano ba. Na yi mamaki, me ya zafi? Akwai wani kwamishina makusanci shi sosai, na ce ana tambayi shi me neman shi, sai ce wai na bashi na ɗauki Matawalle. Yau kuma sai gashi shi yana yaƙi kan Matawalle. Mu ba munafukai ba ne, ba mu iya munafunci ba, ko ba za mu yi yaudara ba, ba za mu yi wani abu don mu samu wani abu ba. Wannan ne wallahi, wannan da muke aƙida ce wallahi tallahi. Mai mulki mu mutunta shi, mu girmama shi, kuma wanda ya wuce ba mu soke shi ba, amma dai mai ci dole mu girmama shi, mu mutunta shi, aƙida ce a wajen mu. Haka majalisar malamai in ma hitar da ku aka yi daga Government House, wallahi yayi daidai. Ku tambayi Malam Abubakar Fari a matsayin shi shugaban majalisar malamai. Ku tambayi Jamilu Ahmad a matsayin shi na SA na gwamna a wancan lokaci. Ku tambayi Sahabi a matsayin shi na sakataren majalisa. Ku tambayi Kano ma a matsayin shi na mataimakin ciyaman. Bara kujera nawa aka bayar don zuwa aikin hajji? Kujera nawa gwamna Matawalle ya bayar? Sanya suka raba su don ku gano waɗannan mutane waɗanda ya kamata ne a bari kusa da gwamna ko a nisanta su nesa da gwamna, su gaya muku. Kuma wallahi tallahi ba tonan asiri ba, an daɗe ana wannan matsala a majalisar malamai. In dai kujeri ba su kai kowa ya samu ba, to kai sai manya su raba tsakankanin su. Haka aka yi bana. Ku tambayi waɗannan malaman da na zana sunan su. Duk lokacin da wani ɗan siyasa kuma ya kawo ziyara a Government House, ya zo majalisar malamai ya ba da wani abu, sai su ce wai al-ghanimatu liman hadara liman hadara kitab. Wallahi tallahi malam, sai ai haba ba ƙarami ƙaramin misali, Pantami lokacin na minista ya zo lokacin rufe gasar Alkur'ani a nan jihar Zamfara, ya ce na shawara ya kai majalisar malamai ziyara. Sai aka kira wanda ake buƙata su zo, wanda ba buƙata ba a kira su ba. Ya ɗauki kuɗi miliyan 2 ya bayar. Wa'anda aka kira su aka ba kaso mai yawa, ina jin ban manta ba 50,000 50,000. Mu da ba a kira ba a lokacin aka ba mu 10,000 10,000 ne ko 20,000. A majalisar malamai ake wannan, wanda ke ba gwamnati shawara a zo a yi abin da ba daidai ba. Na yi wannan ne domin in gwada muku munin aiki. Wannan ba daidai ba ne abin da suke, makarkashiya ce ga Dauda, makarkashiya ce kuma ga mulkin Dauda. Neman haɗa Dauda ne da al'umma. Ku zo ku gaya ma gwamna ƙarya, tsohon gwamna, ku ce wai majalisar malamai, ofis ɗin majalisar malamai an mai da shi ofis ɗin matar gwamna, kuma wajen aje ƙur'anai an mai da shi toilet ɗin matar gwamna. Wallahi tallahi ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne, ba su gaya Matawalle gaskiya ba. Sai Matawalle abin da ya faɗi na cewa an kori ma'aikata, shi ma wallahi ba gaskiya ba ne. Kun je da al'amarin yake. Kuma Dauda ya yi shiru, bai mai da martani ba, yan midiya ba su mai da martani ba, bai shiga gidan rediyo mai da martani ba. Wannan yana cikin dalilan da ya sa nace maku Dauda alkhairi ne. Da ku yi fata alkhairi ga Dauda.
Ya Allah, ka taimaki Dauda Lawal. Ya Allah, ka ƙarfafa mulkin Dauda Lawal. Ya Allah, kakka bashi da dubarar shi. Ya Allah, ka taimake shi. Ya Allah, ka tsare shi. Ya Allah, duk makircin za a shirya, Allah ka taimake shi ya tsallake. Allah ka kiyaye mana gwamnan mu. Allah ka darajanta shi. Allah ka kare shi. Allah madaukakin sarki ka zama masa garkuwa daga dukkan sharri. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, alkhairi ne ga al'ummar jihar Zamfara, alkhairi ne ma ga Najeriya. Wannan kira ne da babban murya ga danginmu, ga al'ummarmu ta jihar Zamfara. 'Yan siyasa ne, malamai ne, 'yan kasuwa ne, manoma ne, masassaƙa ne, da sauran dangogin al'umma a wannan jiha. Wallahi ba zan cuce ku ba, wallahi ba zan yaudare ku ba. Ina cikin masallaci, ina kan mimbari, ina huɗuba, wallahi ba zan muku ƙarya ba, ba zan zalunce ku ba, ba zan yaudare ku ba. Ina gaya muku akan abin da nake da yaƙini da tabbas akan shi. Dauda Lawal alkhairi ne ga jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Ya ishe ku misali, wannan bawan Allah yana shiga Government House, a sati na biyu aikin da ya fara yi shine gyaran masallacin da ke Government House da inganta shi, kafin ya yi magana gyaran ofis ɗin shi, wanda sai cikin kwanakin da ake gyaran ofis ɗin da yake zaune. Yanzu na zaune ne wani ofis na wucin gadi a Government House, wanda kowa ya san wannan, kowa ya ga wannan. Amma ɗakin Allah da shi ya fara. Ko magana yi ma addini aiki, da duk wanda ya san Dauda Lawal ya san cewa mutumin alkhairi ne. Ya gina masallatai, ya gina makarantu tun kafin ya yi mafarkin cewa zai nemi ya zama gwamnan jihar Zamfara. Wanda ya san haka ya sani, wanda bai sani ba ko bai sani ba ya kamata ya sani yanzu. Da al'ummar jihar Zamfara, ina ba ku shawara, wanda shawara ce da Annabi ya ɗora mu a kanta. Ya ce abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta ƙin su. Abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta ƙin su. Daga cikinsu sai ce addu'a ga shugaba. Ba yiwuwa kana musulmi mumini ka ƙi yin addu'a a alkhairi ga shugaba. Dole kai masa addu'a inda kai mumini ne. Don da yawa daga cikin malaman sunna a cikin littattafan aqidar Ahlus Sunna sun yi bayanin cewa wajibi ne yi wa shugabanni da shugaba addu'a. To ka ɗauki wannan wajibi ne akan ka, kana ɗan jihar Zamfara, kai ma gwamna Lawal kyakkyawar addu'a. Allah ya datar da shi, Allah sa ya shekarunsa cikakku a mulki a jihar Zamfara lami lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kauda mashi da kowace matsala. Allah ya datar da shi da yin daidai. Allah kada ya bashi da dubarar shi. Wannan wani wajibi ne kan kowa a jihar Zamfara. Mun kuma sha maimaita wannan cikin haƙƙin shugabanni a kan mu, yi musu addu'a da yi musu fatan alkhairi, da fatar Allah ya gyara su, su zama nagarta, su ƙara inganta, su ƙara samun nagarta, su ƙara samun ƙarfin gudanar da aiki. Da in sun gyaru, al'umma ta gyaru. In sun lalace kuma, al'umma ta lalace. Ko manzo Allah ya ce fiyayyun shugabanni su ne wanda suke son ku kuke son su, suke maku addu'a kuke masu addu'a. Fiyayyun mabiya, wato talakawa, su ne wanda suke son shugaba, suke son shugabansu, suke kuma masa addu'a, suke masa fatan alkhairi. Dauda Lawal yana da alkhairi, yana da manufofi masu yawan gaske. Kun ga cikin 'yan watanni yadda ya fara gyare-gyare a cikin garin Gusau, wanda dole ne ka yi farin ciki da waɗannan ayyuka. To da ka ga gyare-gyaren tituna a garin Gusau, wanda wani zai ci gaba har ya haɗe sauran ƙananan hukumomin jihar Zamfara guda 14 insha Allah. 'Yan uwa musulmi, irin wannan nagartaccen aiki na tituna da sauransu, Dauda Lawal irin wannan nagartaccen aiki yake yi a ɓangaren lafiya, irin shi yake a ɓangaren tsaro, kuna ganin abin da ke faruwa, irin shi kuma yake yi a ɓangaren ilimi, irin shi kuma yake yi a ɓangaren samun walwalar jama'a da zaman lafiya da inganta tsaro da sauran al'amura. To kai mashi addu'a, Allah ya datar da shi, ya yi shekarun nan nashi huɗu kuma ya sake wasu huɗu. Saboda Saboda gaskiyar magana, Allah ya zaɓa muku shi, kuma yana da sifofi nagari, yana son addini, yana son al'umma, yana kishin ƙasa, yana kishin jiha, yana ƙin ɓata kuɗin al'umma, yana da kuma tsari. Ayyukansa ba haka yake su barkatai ba kan gado ba, yana da tsare-tsare da yake da su, yana kuma ji a jika cewa jihar Zamfara amana ce akan shi, al'ummar jihar Zamfara amana ce akan shi, kuɗin jihar Zamfara amana ce akan shi. To ku taimaka mishi da ya mashi addu'a, da ya mashi fatan alkhairi. Duk wani mataki da wasu suke ɗauka, ko na shari'a, ko na ɓatanci, ko neman ɓata shi ga al'umma ta jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, a mai addu'a Allah ya kare shi. Dama managarta masu nufin alkhairi ba su rabuwa da masharranta a cikin al'ummarsu. Yan uwa musulmi, satin da ya wuce abubuwa sun faru da yawa. Daga cikin